Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mama Hugi ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku mana like, sannan ku mana sharing. Ƙaunar Mu kashi na 24. Ka san aurenka ba zai dame ni ba, abin da ya dame ni shine mahaifata da ka ba da gudunmuwar da muka lalata sa. I can bear see my life childless, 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 musamman in wata mace za ta haifa maka ɗa a duniya ka sa hannu ka karɓa. Wani rintse idanunsa ya yana jin tambayoyinta suna fitowa cikin rawan murya a raunane. What about me? Ba zan haihu ba kenan? Ka cuce ni kenan. Kuka mai ƙarfi ta roshe da shi sanda ya ji gaba ɗaya hankalinsa ya tashi sosai, zuciyarsa na bugawa. Babu irin maganganu marasa daɗi da bata furta masa ba, gaba ɗaya kansa ya ɗaure, ya rasa laifinsa ne ko nata. Har ƙasan zuciyarsa ya soma jin babu wani daɗin daɗin abubuwan da take furta mai. Ya san dai da can sun yi cewa ba za su haihu a gantalallen rayuwar da suke yi ba. Kuma ya san a tare suka shawaran yin planning, amma bai taɓa kawowa a ransa cewa zai mata wani illa ba. Da yake ma cewa ta yi tana ganin mahaifan ya lallace, sai ya sa a ransa cewa ai bata tabbatar ba, don haka ya ƙi ya kula abin sosai, duk dama abin ya taɓa sa sosai a cikin zuciyarsa. Musun ba zai ɗauki laifin ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa a tsakaninsu, yayin da Muhibba take nuna masa cewa ya nuna mata rashin adalci, butulci da warayya ne ƙarara. Kaɗa kansa kawai ya ja tsaki ya wuce ya dawo ɗakinsa. Sai can around 12 ya nufi waje domin duba ɗakin Fifin da take baccin wuri ta yi sai ta farka, fitowarta kenan daga bathroom ɗaure da towel tana shirin tsame jikinta da shike bai yi sallama da ƙarfi ba. Ta yi ji a tsorace ta saki towel ɗin yayi ƙasa baki ɗaya. A yayin da ya sauri ya ƙaraso gabanta kafin ta yi wani kyakkyawan motsi, ganin sa ta a gabanta shi ma a durƙushe. Wani kunya ne ta ji ya lulluɓe ta, sai ta yi saurin kare ƙirjinta tana mai rusunawa da kyau, ita ma za ta ɗaga towel ɗin. Sanyin da ɗayan hannun shi ta ji akan nata na tukun ta lura ashe hannun nashi ya riga nata isa a kai. Duk da haka sai ta riƙe towel ɗin ita ma. Ji ta yi ta kasa ɗago kanta bare su haɗa ido. Kyakkyawan white hazel eyes ɗinsa ya ɗago ya kalle ta alaman ta sakar masa. Bata yi musu ba ta saki ta miƙe tsaye, jikinta har rawa yake da kansa duk, sai ta ji ta rasa yadda za ta yi. Gaba, gaba, gaba ne ko baya za ta juya masa ta inda ba zai ganta ba? Wani nauyin shi take ji a haka nan hannu ta sa ya ta rufe idanunta kawai ta shiru. Shi kuwa miƙewa tsaye da towel ɗin a hannunsa. Wani miskilin murmushi yake yana bin surar jikinta da ido. Kusa dab ya matso ya warware shi tsaf kamar yadda zai ɗaura mata, sai ya zagayo da shi tun daga kan waist ɗinta da duka hannunsa da ke riƙe da towel ɗin. Wani limshe ido ta yi tana shakar ƙamshinsa. Limsashin idanun nata ya ƙare ma kallo tukun ya tallabo ta kusa da shi. A hankali ya ɗora palms ɗinsa a gadon bayanta ya shiga shafowa daga ƙasa zuwa sama. Wani lalataccen nishi ta sake mishi a ɗan ruɗe ta ce, "Please ka bari." Domin hannunsa a kan sassanyen jikin nata ke isar mata salon saƙon shi har cikin jininta. A hankali yake round the fingers ɗinsa a bayanta har ya dawo kan ƙugunta. Bata hankara ba ta ji hannun shi da ke yawo akan a nan ɗin ya sake mata ɗan ƙaramin tinkles mai daɗi wanda ya sa ta ɗan zabura. Ta sake hannunta ta dake ta ƙara kare ƙirjinta. Shi ma cikin wani nau'in kallo mai haske jiki mai kashe jiki ya daɗa matso ta fuskarsa, sai suka haɗa ido cikin ido. Sun kai 5 minutes a haka suna kallon idanun juna. Hannunta ta dafe kan ƙirjinsa, girarsa ya ɗaga mata.
Fuskarsa ɗauke da wani salon murmushi, kanta ya kau gefe, ta yi siririya ajiyar zuciya. Bata san lokacin da ta mayar masa ba. "Shall we dress up? Ko yau ranar gani na ne?" Dan zumburo mai baki ta yi, ta sake rintse idanunta ta ce, "Oh, ni dai ka tafi." Ba bai ma ji ba, because can ƙasan makoshinta ta faɗa. Hannunsa ya ɗora a duka biyu ya tallafo fuskarta yana kallonta. Daɗa runtse idonta ta yi, bata so ta ci gaba da haɗa ido da shi ba. "Open," ya faɗa yana mai hura mata iska a fuskar nata baki ɗaya. Wani irin yar take ji na bin jikinta, bai daina ba har sai da long eyelashes ɗinta suka fara shaking, idanunta suna struggling za su haɗu za su buɗu dan kansu. Ɗan ƙaramin kiss ya ɗora ma glaned lips ɗinta haɗi da towel ɗin gaba ɗaya. Sungumo ta yayi suka koma gefen dressing mirror. Tana hannunsa bai sauke ta ba, ya zauna da ita akan cinyarsa a saman vanity table stool da ke gaban mirror ɗin. Da hannunsa guda ya tallafo ta kan ƙirjinsa. Lafewa ta tana jiyo ƙamshin shauƙin da ke tafiya da yanayinsu. Yanayin da yana nuna masa tsoronsa da ke cin ta a rai. Mammatse ƙafa take tana noƙewa. Murmushi ya yi, taɓa baki cikin ransa yana cewa, "Zaki ma gaji ki daina." Kallo ya bi tender hands ɗinta da nata ɗaya da ya damƙe masa rigarsa. Daɗa matsota ya yi jikinsa sosai sai da ta ji gabanta ya faɗi. Goga fuskansa ya shiga yi daga gefen wuyanta zuwa kan kafaɗunta yana shinshino da daɗin natural scent ɗinta. Idanunsa a lumshe, riƙosa ta yi dam cikin fargaba. Wani ƙwalelen ajiyar zuciya ta sauke ta shiga yi tana jin numfashinta na shirin ɗaukewa. Daga gefen kunnenta ya maida lips ɗinsa, karan hancinsa ya shiga goga mata a neckline ɗinta. Rawa jikinta ya soma yi, a firgice ta shiga kokawar zamewa daga jikin nasa. Bai sake ta ba sai ya kama fatar kunnenta da lips ɗinsa gently yana zagayawa da tongue ɗinsa. Tare suke sauke numfashi sai ta kankame sa sosai. Tuni jikinta ya daɗa shiga vibration, hannunta rawa yake da kansa. Jin za ta sakar masa kuka sai ya ɗago ta tare da ajiyar zuciya, rungumo ta yana mai ɗora kansa akan ƙirjinta. Wani irin shiru yayi kamar mai neman natsuwa makansa. Bugun ƙirjinta yake kamar zai fito, sai can ya janyo ta tare da sauke ta akan kafaɗarsa. Tsaye ya miƙe, hannunta cikin nashi. "Sit," ya faɗa mata a kunne yana nuna mata stool ɗin da ya tashi a kai. Ba musu ta zauna a gaban mirror ɗin shi yana bayanta. Nan ita ma take noƙe kai tana satan kallon fuskarsa ta cikin mirror ɗin. A cikin ranta nauyinsa take ji, amma ta ga shi ko a jikinsa yanda yake bin ta da ido ko ita ma kanta ta san bata taɓa ƙare ma halittanta kallo kamar na yau ba. Zagayowa ya maida hankalinsa gaban mirror ɗin. Mayukan shafawanta masu sanyin ƙamshi ya fara ɗagowa. A duk sanda suka haɗa ido sai ya ɗage mata gira ko ya sakar mata wasu miskilallen murmushi. Nan ya taho gabanta ya rusuna, mulmula face cream a palms ɗinsa ya yi. Ya shiga shafa mata shi a fuskanta. Kallon shi kawai take yi, jikinta ne yake sacewa da kansa yana mutuwa. Haka ya sake mulmulawa ya shafe mata gadon bayanta. Limshe ido ta yi tana jiyo salon yawon hannunsa a nan mai tafiya da duk wani kasala a nan, wasu asirtattun nishi kawai take sakar mishi. Daɗa rusunawa gabanta ya yi, ya durƙusa gwiwansa zai ɗago legs ɗinta. Ta saki ƙara ta damƙe hannun shi. Murya na rawa ta ce, "Please stop." Ɗan hararanta ya ɗago ƙafar sama sai da ta ji sanyin ɗakin ya ɗan doke ta. Cike da fargaba da tsoro ta rintse ido tana jin sa har ya gama shafe ta tsaf, sannan ya dawo sama ya warware towel ɗin da ta rufe suman kanta da shi. Bayan sauke ajiyar zuciya a hankali ta buɗe sanyayyun idanunta Cikin mirror ta kalle sa. Wani irin raɗaɗin daɗi da ajiyar saƙonni da hannunsa ya aika ma jikin nan jikinta yake mata yawo a ƙwaƙwalwa. Shi ma kallonta yake, hannun shi na yawo akan flat tummy ta da babu wani alamun da zai sanar mata cewa akwai wani halitta a jiki. Warware ribbon ɗin nata ya ajiye shi a gefe with much seriousness. Tana kallon sa, cikin ranta ta yi murmushi. Tunani take ta ce, "Ai gara ma shafa mai, amma har yaushe ya iya gyaran gashi?" Sai kawai ta yi shiru. Sake masa jiki ta yi, don yau so take ta ga yadda zai iya gyara mata gashin. To her surprise, bayan ya warware suman kumbin ya fara yi slowly and carefully kamar yadda bai san ta ji zafi. Dan kaɗan ya yi waist oiling, ya yi massaging, sannan ya kunna hair dryer ya busar, ya daɗa miƙarwa, ya yi mata packing ɗin shi tsaf sosai. Ya bata mamaki a duk dama tana kallon abin da yake yi, amma so take yi ta taɓa ta ji da hannunta. Don haka ta kai hannunta za ta shafa, tana kuwa kaiwa ya ɗan buge, ya ce, "Daga min." Uch ta ce kasan ƙasan makoshinta ya yarfa hannun, tana ɗan bubbuga ƙafarta a ƙasa a shagwaɓe. "Hey, do not touch again. Ko ce miki aka yi ban iya ba?" Ta ce, "Ai baka da gashi, ya za a yi ma ka iya? Ni zan taɓa." Ta turo baki a fakaice, ta dubi mirror ɗin, ta ga yadda ya gyaro ta, ta yi kyau. Da ya ɗan juyo zai nufi wardrobe, ita ma a sace ta lafe tana kallon sa. Har cikin ranta ta ji ya burge ta sosai. Wani sabon son shi take ji a ranta. Wani pink shirt marar nauyi ya haɗa da wani mini half vest mai siririn hannu ya taho mata da shi. Cikin ranta cewa take, "Yau dai na ji jiki." Haka ya matso ta jikin salo shi ya saka mata kayan, yana yi hannun shi na aiko mata saƙonni har cikin ƙwaƙwalwarta. Lumshe ido ta yi ta ƙame. Ya ce, "Kin yi sallah ko? Ɗazu na zo kina bacci." Ya tambaye ta, sai ta gyaɗa kai ba tare da ta buɗe idon ba. Sun kuma ta ya ajiye ta akan gadon, a kan gadon. A miƙe ta gama ta gaba flat, bayanta yana resting, tana kallon shi. Hannun shi ya miƙa kan lamp ya rage wutar daidai yanda take buƙata. Haka ya dinga mata yawo da yatsunsa a jiki har bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Dan kaɗan ya juya ta gefen dama yana mai gyara mata kwanciya. Bayan shafe ta da addu'o'i, sannan ya mata kiss, ya ɗora mata kiss a goshi, sannan ya janyo comforter ya rufe ta da shi, sannan ya koma room ɗinsa. Lokaci na tafiya, kwanaki na ja, watanni na matsawa. Rayuwar cikin gidan su Ame komai na samun sauyi. Yanda lokaci ya ja haka abubuwa suka yi ta faruwa, don kuwa bayan sa'insar da Sahib yake samu da matarsa Muhibba a ɓoye ta kuma ɗago wani rikicin da sai da dan dole ya saka ta tafiya asibiti don a duba ta. Da ta shirya ta tafi, sai ta kasa aiwatar da komai, don dama uterus ɗin nata ya yi weak ne, amma bai lalace ba kamar yadda take ta ririta laifin Sahib a kai ba. Sai da ta kira Hamida a waya ta faɗa mata abin da ake ciki, sannan suka yi ƙullalliyarsu suka samo mafita, wanda Muhibba ta yi na'am da mafitar har ta hawo kan koyarwar mafitar. Ko da ta isa gida, ko da ta isa ga doctor, ra'ayinta ta faɗa mai, sai suka yi abin da za su yi, ta karɓi maganin ƙarya na depressant wanda in ta sha zai taimaka wajen nunawa kamar bata da lafiya, da wani shiryayyen writing document lafiyar talau. Ta dawo gidan da shi, tun shigowarta take masa bayani. Da fari sai bai so ya saurare ta irin sosai ɗin nan ba, don shi kansa abubuwa sun mai yawa, ya rasa ta ina zai fara tunkarar abin, but seeing and reading her health profile, sai ya ji wani ƙaramar tsoro ya shige sa. Abin da ke ciki shine wai ta sami matsala da mahaifarta ya lalace, ba za ta taɓa iya ɗaukar ciki ba, sannan samun wannan matsalar zai iya haddasa mata damuwa sama da shekaru, but a yanzu ma damuwar bai kai wani mataki mai tsanani ba.
Har sai a 'yan kwanakin nan da Sahib bai nuna damuwarsa a kai sosai ba. Ta sha maganin saka damuwa sosai, don haka ta zama kamar mai ɓoyayyen brain trauma, kuma she is affected emotionally and physiologically, ta ce masa. Akan haka za ta ɓata magungunan da za su taimaka mata ta sami natsuwar zuciya, don batun haihuwa babu shi a gare ta, don ba yi za ta yi ba. Fifi tana laulayi sosai, don haka take riga ta fitowa ta yi aikin komai, ba don Allah ba sai don ta cusa masa Sahib jin cewa ta zama abar tausayi mara amfani a tsakiyarsu. Duk iya nuna rashin kulawarsa, sanda abin ya zo yana damunsa sosai. Muhibba ta faɗa cikin mata masu matsala, tana buƙatar kulawar mutane, musamman shi da ya ɗora laifin a kansa kusan completely, tun da shi ne mijin tun farko, da bai ba da yardarsa ba da babu abin da zai faru. Bayan wata 3 ta turo likitanta wajensa da bayanai masu tsoratarwa. Burinta bai fi ta datse tarayyar da ke bunƙasa cikin sanyi tsakaninsa da Fifi ba. Da Sahib ya gama ganin doguwar sharhi, sai kawai ya rusuna kai gaban Muhibba da ke ta kuka mai tsuma zuciya, tana nuna nadamarta da ciwon rasa gurbin haihuwar nata. Don a duniya rasa me zai ce mata ya sai kawai ya rungumo ta ya hau bata haƙuri da neman yafiyarta. Sannan ya nuna cewa laifinsa ne, ya kuma yi mata alƙawarin ba zai taɓa barinta ita kaɗai tana jin raɗaɗin wannan rashin haihuwar ba. Dole su yi sharing tare, don ko masana da suka yi magana su akan family planning function ba iya ga mai cikin suke nufi ba. Actually akan family bonding da matsala suke nufi, shi yasa suka ce responsibilities of a pregnant woman is shared between all sundry. Tofa mai ciki kaɗai ba, har da member da ke cikin matsala kenan. Tun wannan ranar Muhibba abin nema ya samu, ko girkinta ko ba nata ba za ta san na yi har sai Sahib ya kula ta. Yanzu baya son ganin tana cikin damuwa, don haka bai cika yin nisa da ita ba. Hakan ya mata daɗi, don ba komai tana samun attention ɗin mijin nata. A fannin Fifi da yake sauƙin kai da sassauƙan zuciya ne da ita, sai bata ɗauki abin komai ba. Gashi ya saba mata komai da kanshi, sai kuma ya zo ya daina lokacin da ta fi buƙatar shi sama da kowa a duniya, shi kuma ya fara juya mata baya. A kullum tana ƙara son sa, tana ƙara ƙaunar bebin su da ke tare da ita, sai dai tun abin baya damunta har ya kai ya kawo abin ya fara ɗaga mata hankali. Kishi ne mai zafi yake cinta. A ganinta ba komai Sahib ke nuna mata ba sama da tausayi, don tana ganin har yanzu matarsa ta dawo, so bai da lokacin da ita sai na matar nasa, don har a wurin cin abinci yana kafa kafa da Muhibba. Wannan dalili ne yasa ta rage zuwa wurin cin abincin, don kar ta rinka ganin abin da zai riƙa ɗaga mata hankali. Takan zauna ta yi kuka, ta roƙi Allah ya yaye mata wannan damuwar nata haka. Haka zalika takan zauna ta rinka tambayar kanta ko laifin Mitema Sahib ɗin da ya daina kulawa da ita sosai haka. Sai yanzu take gane zafin son da bai da amfani, ciwon da ke cikin ƙyaliya, sharewa, juya baya da wahalan da ke cikin nuna fifiko wanda ta saba da saɓaninsu tun fara rayuwarta. Wani lokacin za ta ji kishi sosai, zuciyarta kan ba ta amsa da ai tun da kin fara nauyi hala shi ya sa ma ya daina sauraron ki, dama fa kar ki manta auren haɗi aka yi muku ke da shi, ba soyayya kuke yi ba. A kullum in ta tuna hakan sai ta ji zafi a zuciyarta, ta kuma rinka ganin laifin zuciyarta da ya barta tana makahon soyayyar da bata san kansa ba. Daidai da rana ɗaya Sahib bai taɓa yunƙurin zama da Fifi don sanar da ita komai ba, musamman akan current health situation ɗin Muhibba. Dalili ko shine shi yana da miskilanci da ganin in mutum ya ga abu ya faru ai ya san da dalili, ba sai ya bi mutumin ya mai bayani akan abin da ya faru ba kuma. Sannan yana ganin shi ɗin ba yaro ba ne da zai yi ta bibiyar yara kamar bai san me yake yi ba. So duka waɗannan tunanin su Suka taru suka ba da gudunmuwar mai ƙarfi wurin nesanta mu'amalarsu, sannan zargi mai ƙarfi ya ɗarsu a zuciyarta ta yanda take ganin kamar yana so ya ci amanar soyayyarta ne, don ta daɗe da gane ƙarya yake mata, ba son ta yake ba, wani abu ne yake so a tattare da ita da ya janyo sa gare ta. Duk kuwa yanda su Ami da Hajja ke bata kulawa da kariya daidai gwargwado, hakan bai ishe ta ba, don duk daɗinka da mutumin, in har kana da matsala da gidan aurenka, to babu wani daɗi. Tana nuna jin daɗin hakan, amma a ranta ta fi buƙatar shi mijin nata kusa da ita sama da kowa da komai. Sai dai hakan bai yiwu ba, don ganin sa ma sai yana so ya zo ya same ta ya zame mata da ƙyar, sai yana so zai zo ya zame mata da ƙyar. Ranar tana zaune a gadin ɗin gidan tana aikin kullum, wato tunaninsa da rayuwarsa, sai hawaye fara zubo mata don bata saba da rashi ba. Kamar tana son abu amma ta rasa sasam, bata saba ba, komai take so ana mata shi. Sai dai a yanzu auren da ta yi tana buƙatar abubuwa da dama daga cikinsa, amma an kasa sama mata shi. Ta kasa samun waɗannan abubuwan da dama da gaske. In har mace ta yi aure, gatanta ya ƙare kenan, dole ta fuskanci gidanta ita kaɗai. In haka ne, ita za ta ba da labarin faruwa hakan, don dai gata iya gata babu wanda bata samu ba. Cikin gidanta ya zame mata kamar wuta, ba ta iya kashe wutar sai dai in guje mai da ta yi, don komawa sashen su Ame da zama ta yi ba kasafai take zuwa nan nata sashen ba saboda gudun ɓacin rai. To masu sauraro, duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin idan Allah ya yarda. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.